Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa da Wuta, kashi na 6. Tun da ya shiga gidan yaron ta Kuje yake neman yadda zai yi gana da Alhaji Kabir Maitama, sai dai abu ya faskara. Kasantuwarsa attajirin mai kuɗi kuma ɗan siyasa wanda yake da gumbar susa, yana cikin VIP wing. Ana tsare shi da tsauraran matakai. Sai da Khalid ɗin ya shafe watanni 6 a gidan yarin, yana gwagwarmayar tsira tare da sauran fursunoni. Tuni ya koyi tsarin gidan yarin, har ya goge ya zama kamar wanda ya shafe shekaru a cikinsu. A tsayin wannan lokaci ya sha wulakanci, ya sha azaba, amma duk da haka bai yanke ƙauna ba. Bai cire tsammanin samun nasara aikin da ya kawo shi gidan yarin ba. A lokacin ne kuma ya samu damar kusanta Alhaji Kabir Maitama ta hanyar wasu kwamitin religious counseling da aka haɗa fursunoni da juna. A cikin ɗan ƙaramin ɗakin da aka ware domin religious counseling ɗin, zaune suke jere da juna, kowa yana yi wa ɗan uwansa kallon sani. Sun ɗauki kimanin minti 5 a haka kafin Alhaji Maitama ya yanke shirin. Ya saka wa Khalid murmushi ya ce, "Kai ne hatsabibin ɗan jaridan nan da aka yanke wa hukuncin shekara 5 ko? A fuska dai baka yi zubin mugaye ba. Ko da yake wasu idan aka cika fasa musu kai dama haka suke karewa. Sannan idan gaskiya ta yi tsanani ma tana kai mutum ga turbar ɓata. Ka ɓata wayanka domin ka yi azumi a ƙarshe ka kuskure da ruwan tafarnuwa. Shin waye aiki ka fitar da sirrin gwamnati zuwa ga wata ƙasar? Ko duk ƙwarewar taka kenan ka ci amanar ƙasarka? Ai ko sau dubu gwara masu almundahana a gwamnati akan kai da kake aikata wannan mummunan aikin." Shiru Khalid yayi, amma bai daina bin shi da kallo ba. Shin kuma sai ya ce, "Ban taɓa mafarkin zama fursuna ba, domin kuwa ni ba mugu ba ne, kuma ba na aikata mugunta ga kowa. Gaskiya ce ta jawo ni zuwa ga wannan wuri." Alhaji Maitama yi dariya mai tsayi kafin ya ce, "Da gaske? Gaskiya matasan yanzu ba ku da ƙwaƙwalwa. Ba ku taɓa gane gaskiya kuma. Ai Khalid, wannan ƙasar ba ta wanzu da gaskiya ba. Tana gudana ne cikin rashin tsari, cin hanci da sata. Shi saka kowa ya samu dama yake damawa. Idan ma ka ce za ka riƙe gaskiya, to tabbas kai za ka kwana a ciki. Kai kanka shaida ne akan kanka. Duk gaskiyar taka ga ta nan ka ƙare a gidan yari. To yanzu a gari ya waya, ina gaskiyar take?" Khalid ya amsa da, "Idan har gaskiya ba ta da daraja, me yasa kake nan a tsare? Ko kana nufin ba gaskiya bace ta yi halinta har asirin ka ya tono?" Tsayawa ya da dariyar da yake yi, ya jingina kansa ga kujerar ƙarfe haɗe da fuskantar Khalid. "Ba wai rashin kariya ba ne. An turo ni ne saboda wata matsala ta siyasa. Kuma dama duk wanda ya shiga irin wannan harkar ya san akwai lokacin da ake jefa shi a gefe. Amma ka sani, da ni da mutanen da muke aiki tare mun fi ƙarfin wannan gidan yari. Kawai lokaci ne, idan yayi zan fita ko da kuwa a ce gobe ne." Da sauri zuciyar Khalid ke bugawa, yana son naɗar bayanai masu muhimmanci a cikin kwakwalwarsa. Sai dai ko kaɗan baya so Alhaji ya fahimci bayanai yake son ɗiba. "Wani irin mutane kake nufi?" Dariya Alhaji Mustapha yi da ƙarfi, ya jima yana yi kafin ya tsagaita ya fuskanci Khalid ya ce, "Wato kana son samun wasu bayanai a gurina ko?" Gyaɗa kai Khalid ɗin yayi, shi ma da murmushi a fuskarsa ya ce, Na ɗan bayanai na ba zai amfani ni da komai ba, tun daga nan a gidan yari, kuma fitata ba yanzu ba. Ka san ɗan jarida baya rabuwa da son jin labari. Wannan dalilin ne kawai ya saka nake son ji, ba wani abu ba. Idan shekara 5 ɗinka ta cika ka fita kuma fa?" Cikin sanyin murya da alamar rashin jin daɗin maganar da yake sanyi. Ya ce, "An ƙwace license ɗina tunda aka binciki laifin da ake zargin na aikata." Shiru Alhaji Maitama yi kafin ya ce, "Akwai manyan 'yan siyasa da muke wannan harƙallar tare da su. FCT Minister Dr. Abubakar Minjibir, sai gwamnan jihar Kogi Dr. Salisu Salis, sannan shugaban custom Dr. Tajuddin Bukola, wanda ta hanyarsa ne muke shigowa da makamai har ma da miyagun ƙwayoyin mu cikin sirri. Kada kai mamaki idan na faɗa maka cewa IG Abdallah Jafar Katsina shi ke ba mu kariya. Shi ne mana garkuwa daga bincike tsawon shekarun Hausa kujerar IG. Da babu shi da tuni an kama mu." Sosai kalaman Alhaji Maitama suka razana Khalid, domin ka kafa sunayen da Alhajin ya faɗa mutane ne nagari da ake alfahari da su. Mutane ne wanda a zahiri suna da gaskiya, ba sa cikin waɗanda ake zargi da almundahana da aikata ɓanna. Wai har da IG Abdallah, mutum mai gaskiya da wasu ma suke tunanin ba a taɓa samun shugaban 'yan sanda mai gaskiyarsa ba, wanda yake ƙoƙarin buntsulo masu aikata ɓarna kuma ya darajar su kuwa. Ƙarshe aka saka gurin, Alhaji Maitama na farin cikin tsari da kasafin da yawa abokan hamayyarsu, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, yayin da Khalid ke al'ajabin mutanen da Alhaji Maitama ya zayyana masa. A ɓoye ta hanyar wani ganduroba da ke tare da Alhaji Kabir Maitama ɗin, ya sami yin waya da wani babba yana tuntsarar dariya. Ya ce, "Ashe wawa ne ni ban sani ba. Ya yi kasake ina shirya masa sunayen mutane masu gaskiya, kuma bisa ga dukkan alamu ya yadda. Yanzu abu ɗaya ne nake ganin ya kamata mu yi domin ganin mun ɗauki fansa a gare su." A ɗaya gefen wanda yake wayar da shi ya ce, "Me kake ganin ya dace a yi?" Cikin salon gogewa da iya fitina ya ce, "A yi duk yadda za a yi a fasa gidan yaron nan.
Ina son Khalid Abdullahi ya kuɓuta. Na tabbatar idan ya fita ba zai yi shiru ba. Zai yi ƙoƙari ya ɓata wa shegun can suna, ya fallasa su. Kuma gwamnati za ta yi zuru a kansu tunda ya yi suna. Na tabbatar da zancen zai samu karɓuwa har gwamnati ta saurare shi. Kaga daga nan sai hakan mu ta cimma ruwa. A tare suka saka dariya dukansu. Sun jima suna ci gaba da tattaunawa kafin suka yanke wayoyin, zukatansu saka yau. Wannan shine mafarin fasa gidan yaron da aka yi har Khalid ya kuɓuta. Kuma da farko da ya je wurin Aisha neman taimako, ba wai yayi ne da gayya ba. Sai dai daga lokacin da idan sai sauka akan lambar motarsu, ya gane tarkonsa ya kama kurciya. Ya yi fatan dai ta amince ta taimaka masa, sai kuma gashi cikin sauƙi ta amince ta tafi da shi. Duk da tsorace yake, amma kuma ya zo masa cikin sauƙi. Ya zama ya sauka a cikin gidan ɗaya daga cikin mutanen da yake son bincika cikin sirri. Sai dai abin da bai sani ba shine a lokacin da yake tattaunawa da Alhaji Maitama, akwai waɗanda suka lura da su, suka kuma fahimci abin da suke yi, har suka isar da saƙonsu ga wasu mutanen can daban. Ci gaban labari. Wayarsa ce ta yi ringing, yana dubawa ya ga Kasim. Cikin hanzari ya ɗauki kiran. Dan dama yana tsananin buƙatar yin magana da shi, ya kuma neme shi bai same shi ba. Yana ɗauka ko gaisawa ba su yi ba, ya ce, "Kana da buƙatar dawowa gida Khalid, akwai damuwa." Cikin kiɗima yake tambayar Kasim ɗin me ya faru. Ɗazu wasu mutane da ba a san ko su waye ba suka zo cikin gida suka tafi da Umma. Ni da yake ban samu na je gidan ba yau, sai ga kira da lambar ta. Ina ɗauka na ji muryar Samha, cikin kuka take shaida min abin da ya faru. Wai ba a san ko su waye ba, amma dai maza ne. Kuma babu bindiga babu makami. Sun dai tasa ta a gaba har bakin motarsu. Su kuma sanda suka farga babu wani taimako da za su iya yi. Ta ce plate number ɗin motar kawai suka haddace. Tunda da tsakiyar rana ido na ganin ido ne komai ya faru. Tunda ya fara maganar Khalid yake ambata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su waye wannan suka tafi min da mahaifiyata da ko wadatacciyar lafiya ba ta da ita? Ya Allah. Ya dinga jin sauka hawaye a saman kumatunsa. Ni ma tambayar da nake yi kaina kenan Khalid. Amma ina kyautata zaton laifinka ne ya shafe ta. Ta yi jami'an tsaro ne suka tafi da ita don ka bayyana kanka. Wataƙila sun san ita ce weakness ɗinka. Dole za ka bayyana kanka ko don ka yi saving ɗinta. Shiru ya yana ci gaba da ambatar sunan Allah. Zai iya jura komai, idan ya ce komai yana nufin duk wani nau'i na wahala a kansa. Sai dai ba zai iya jura a azabtar masa da mahaifiyarsa akan abin da ba ta da alhaki ba. A baya can akwai wani aiki da ya taɓa yi na bincike, wanda ya shiga cikin mashaya, shi ma ya zama kamar mashayin. Idan ya fito da wani yaro da ake zargin ya haike wa ƙaramar yarinya. A lokacin ya shiga mummunan yanayin da har mahaifiyarsa sai da ya nemi ya shafa. Kasantuwar yaron ɗan wani babban attajiri ne da ya gagari kowa. Bayan ya gama binciken, ya buga labarin a jarida, inda a lokaci guda abokan hamayyar mahaifin yaron suka samu madogara suka ci shi da yaƙi. Takaicin haka shi kuma ya saka aka je har gida. Aka ruguje musu makimacin gidansa da shi kaɗai suka mallaka duk duniya. Kuma ta sanadin wannan kuncin ne ummansa ta kamu da cuta hawan jini bayan ciwon suga da dama can tana da shi. Mazajen ƴan uwansa ne suka sama musu wannan gidan da suke ciki yanzu. Tun daga lokacin da ya ci alwashin ba zai ƙara yadda aikinsa ya shafi mahaifiyarsa ba. Sai gashi a yanzu an yi wanda ya fi wancan mamuni. Dan daga maimai ma ba a san inda mahaifiyar tasa take ba. Tabbas yana da buƙatar yin waya da Oga Idris, DSS officer ɗin da ya silar da ya afka ga wannan aikin. Sai dai wani katari da aka samu kafin ya kira shi sai ga nasa kiran ya shigo. Da azama ya ɗauka, cikin kiɗima yake faɗin, "Yallaɓai, an kama mahaifiyata, an tafi da ita can wani wurin da babu wanda ya sani, kuma ba ta da lafiya, ko abinci ba kowane iri take ci ba. Irin da masu diabetes take ci, sannan ga hawan jini. Ku taimaka min yallaɓai, wallahi ita kaɗai gare ni. I don't want to lose her. Kada Umma ta azabta ta sala aiki na." Oga Idris ɗin bai dakatar da shi ba har sai da ya kai aya, sannan cikin kwantar da hankali ya ce, "Wannan dalilin ne saka na kira ka Khalid. Muna bibiye da duk wani motsin ahalinka. Sai dai akasin da aka samu a daidai lokacin la'asar ne abin ya faru. Ma'aikatanmu da ke lura da shige da ficen unguwarku duk sun shiga masallaci. A daidai wannan lokacin ne aka ɗauke ta. Suna isuwa sai dai ƙurar motar suka tarar. Kafin ai wata wata kuma babu ko ɓarɓashin su. Amma ka yi haƙuri Khalid, da yadda Allah za mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen ganin ummanka ta kuɓuta." Idan hankalin Khalid ya yi dubu ya tashi, magana yake sanyi amma ji yake yi harshensa ya yi masa nauyi. Shin ina ummansa take? A wani hali take yanzu? Ya sake fashewa da kuka. Da yadda Oga Idris ya ƙoƙarin rarrashinsa, hakan faskara yayi. A ƙarshe sai dai ya yanke wayar saboda ba ma sauraron sa Khalid ɗin yake yi ba. Kansa ya haɗa da gwiwa, in banda kuka babu abin da yake yi. Wannan shine karo na biyu da wani abu ya samu Umma ta salarsa. Kuma karo na biyu kenan da ya da na sanin kasancewarsa investigative journalist. Ya ɗauka wa kansa alƙawarin ba za ya yi uku ba. Zai jingine ko da hakan yana nufin ƙarshen samun sa kenan. Ya jima a cikin wannan halin kafin ya ji motsin Aisha. Bai so ta zo ta same shi a wannan halin ba, ko don yawan ƙarfafa gwiwarta da yake yi akan tawakkali tare da yin imani da ƙaddara mai kyau da aka santa. Sai dai bai da wani zaɓin, tunda ta riske shi a hakan ba zai iya ɓoye mata ba.
Tashi ya buɗe mata ƙofar da ta shigo ta mai ta rufe. Sai dai hawayen da ta gani a kwance akan fuskarsa ne suka tsoratar da ita. Ido buɗe take tambayarsa dalilin kukan, amma ya kasa shaida mata. Me yasa ni nake iya faɗa maka tawa damuwa, amma kai kake guduna da taka? Shiru ya kafin ya ce, an je har gida an tafi da mahaifiyata. Yanzu abokina Kasim yake shaida min ta ƙaramar wayan nan. Ya ƙarasa yana nuna mata wayar da ta bashi. Ta ƙwalalo ido tana bin shi da kallo kafin ta ce, har gida? Kidnapping kenan ko me? Ko jami'an tsaron da suke neman ka ne suka kama ta ita ma? Bai da amsar tambayoyin nata, hakan ya saka shi yin shiru yana sharta hawaye. Insha Allah tana cikin aminci, ka kwantar da hankalinka kaji? Ya jinjina mata kai. Tana da laruri ne, hawan jini da ciwon suga gare ta. Ko abinci akwai keɓantattun waɗanda take ci. Duk yanda ta saba doka, sugan ta hawa yake yi. Kuma idan ya hau ɗin nan abin babu kyau sam. Wannan shine duka abin da ya fi damuna. A je zuciya ta sauke mai nauyi, to sai Khalid ɗin yana kama ta. Amma baka tunanin jami'an tsaro ne suka kama ta? Ban sani ba Hajiya, wallahi ban sani ba. Kwakwalwata ta toshe, na kasa hangen komai ma. Hankalina ya tashi. Bana son wani abu ya samu mahaifiyata. Cikin kwantar da hankali ta ce, Khairan insha Allah. Za mu tsananta addu'a. Sannan akwai wurin almajirai da naje ɗazu, can wurin maraba da yake babu su a nan kusa. Na raba sadaka domin taya daɗi addu'a zaɓin alkhairi akan matsalar da yake ciki na sauke shi da akai. Da izinin Allah gobe zan koma sai in saka su yi wa umma addu'a. Allah na karɓa addu'a ƙananan yara. Haka ne, na gode sosai. Ta ci gaba da tausai shi har sai da ta tabbatar ya ɗan samu kwanciyar hankali. Sannan ta ajiye masa ledar da ta shigo da ita. Jikin Malam Bala ya ƙi daɗi, yanzu haka an mayar da shi asibiti. Ga wannan su biskit ne da sauran snacks da lemo. Ka samu ka ci kafin Allah ya tashi kafaɗinsa. Na gode Hajiya, Allah ya bashi lafiya. Idan kun yi magana a isa min da saƙon gaisuwa a wurinsa. Ta jinjina kai haɗe da tafiya. A cikin wani tsohon warehouse da ke cikin ƙauyen Kaduna Road, mahaifiyar Khalid ce ya shi a cikin wani yanayi na azabtuwa. Kasanto yanayi ne na damina, akwai sanyi sosai. Sannan gurin tsohon guri ne da yake cike da ƙazanta. Sai gurin ya ƙara galabaitar da ɗan ragowar kuzarinta. Ta ƙoƙarta motsawa tana son ta miƙe, amma rashin ƙarfin jikinta ya saka ta kasa. Sai ma durƙushewa da ta yi a wurin tana fitar da numfashi mai wahala. Sai dai da yake ita ɗin ita ce Malama Zulaihat. Da azaba ba tana ta ɗaga hannuwanta sama tana neman agajin Ubangijinta ba. Ya Allah, ka fi ni sanin halin da nake ciki, ka kawo min ɗauki. Kada ka bari in mutu a wurin nan ba a cikin iyalina ba. Kafin ta sauke hannunta ta ji motsin mutane, tunda aka kawo ta wurin, idan ta arfe yake. Ta dai san ta yi bacci ta farka, amma bata san adadin lokutan da ta salwanta a gurin ba. Bayan farkawar ta ne wanda aka bari ya gadin ta, ya zo ya cire mata tsumman da aka rufe mata idan nata da shi. Daga kanta ta yi, daga matasa ne za su kai takwas ko mafin haka. Ganin su kawai ƙara tsorata ta yi, ta gaggauta sun koyar da kanta ƙasa. Gab da ita suka iso, wani matashi da fuskarsa ke cike da ɗinke-ɗinke ya dube ta. Babu annuri ko alama a tattare da shi. Idanun nan nasa jawur kamar can gauta, ya fara yi mata magana. Kina jin yunwa? Ta ɗaga masa kai. Ishi ruwa fa. Nan ma ta ɗaga masa kai. Alamar E. Ya zaro wata robar takeaway ya ciro daga cikin leda. Sannan da ruwan elim roba biyu. Bayan ya buɗe roba abincin, lafiyayyen shinkafa da miyar kaza ce har da salad a gefe. Ya saki murmushi bayan ya tabbatar da ta gani ya ce, Kin gani? Kin gani? Kwalelanki ya ƙara kwashewa da dariya. Ya shiga ranki ko? To ba zan bayar ba, har sai kin yi alƙawarin faɗa mana gaskiya. Rinza ido Umma ta yi tana jin raɗaɗin yadda ɗan cikin ta ke jifanta da irin waɗannan kalaman. Zan baki abincin nan. Zan ci gaba da baki ire-iren sama. Ki wurin nan ma duka zan ɗauke ki. Ƙarshe zan mayar da ke cikin iyalanki. Amma fa sai kin faɗa mana ina Khalid ɗan jarida kwakwaf yake. Cikin kuka ta ce, ban sani ba, wallahi ban san inda Khalid yake ba. Ni ma rabona da shi an fi wata 8. Burtake fuska mugun mutumin yake, kamar dariya ba ta taɓa wanzuwa a saman fuskarsa ba. Ya ce, kenan baki shirya cin abincin ba. Ya miƙe zai tafi. Cikin magiya ta ce, don Allah ku taimaka min. Wallahi yunwa nake ji sosai. Ko lokacin da kuka ɗauko ni ban ci abincin rana ba. Gamawa kenan na tsaya ne sallar la'asar in ci. Kada ku bari yunwa ta kashe ni, na roƙe ku don Allah. Ba na jin magiya tsohuwa. Ki riƙe duk wasu kalamanki. Matuƙar ba inda Khalid yake kika sanar da ni ba. Daga aka yi wurin tare da roba abincin da ruwan da ya zo da su. Su ma sauran suka baɗa mata ƙura haɗe da barin gurin. Suka bar ta da hayaƙin sigari da sawayensu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta faɗa tana maimaitawa. Ya Allah ka kawo min ɗauki. Ta ƙara durƙushewa a wurin tana jin yadda yunwa take rarakarta. Kamar ma jin ƙamshin abincin yunwa ya ƙara mata. Bayan fitarsa daga wurin, ya ɗaga waya ya kira wani. A ɗayan ɓangaren aka ce, Zaki ya ne? In ce dai tsohuwar nan ta yi magana.
Zaki ce, "Babu alamar ta san komai, yallaɓai. Na mata kwalila da zazzafan abinci. Duk da yadda ya shiga ranta, amma ta dage lalle bata san inda yake ba." Wanda ya kira da yallaɓai ɗin ya ce, "Ku ci gaba da gana mata azaba, in yaso za ta gaji da faɗa gaskiya. Na ji labarin shine weakness ɗinta, shi kuma ita ce weakness ɗinsa. Akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu. Babu abin da yake yi ba tare da ya sanar da ita ba. Sannan baya da wurin zuwa ba tare da sani ba. Kawai dai tana ɓoye muku ne don ba ta so a yi masa wani abu." Zaki ya jinjina kai ya ce, "Haka ne ogasa," cikin salon muryar ƙauraye. "Ni ma jikina ya bani dole ta san inda yake. Tana yawa ne kawai. Yauwa, ku dage a samu wani bayani daga wurinta. Na tabbata a duk inda Khalid yake yana dab da sakin labarin da zai girgiza Najeriya. Kuma abin da ba ma fata kenan. Don wallahi idan aka samu kuskure ya saki labarin nan, kashin mu ya bushe. An faɗa mana an gan shi yana magana da Kabir Mai Tama. Ba mamaki kafsar kan me ya faɗa masa." Kar ka damu oga. Da wannan hannuwan nawa zan ƙarshe har lahira, sai dai gawarsa. Bayyanannen murmushi yallaɓai yayi haɗe da yanke kiran. Yana jin cewa tunda har Zaki ya ambaci hakan, to tabbas zai yi din. Duk inda fagen aiki ne, Zaki bai da tamka. Har aka kwana aka wuni ba sake waiwayar Umma ba, wanda aka ajiye gadinta ne ya ga laɓe ta ta yi yawa, ko motsin kirki ba ta iyawa. Ya sanya shi ɗaukar abincinsa ya kai mata. Cikin galabaita take cin jollof ɗin shinkafar da rabon da ta ci irinsa an fi shekara 2. Shinkafar masu ciwon suga take ci, saboda wannan ɗin da ta ci suganta yake hawa sosai. Ganin ta cinye halam halam ya sanya shi ya bata ragowar farar da yake sha duka. Ta haɗa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara dawowa hayyacinta. Sai ya sannan ne ta tuna da abin da ta ci da kuma farar da ta sha, wanda ta fi saurin tayar mata da diabetes fiye da komai. Ga maganin hawan jininta da take sha kullum. A lissafin ta yau kwanan ta 2 da wuni ɗaya kenan a wurin nan. Duk bata sha magani ba. Ai ku ga yanayin jikinta nan tana jin sauyi duka babu daɗi. Kanta yayi nauyi gingirin. Har da take gani. Kafin washe gari jikin nata ya ƙarasa rikicewa. Ko da Zaki suka zo ta ƙarasa galaɓaicewa. Cikin tashin hankali ta ce, "Ku taimaka ku kai na asibiti ko ku samu likita ya duba lafiyata. Kwana 3 kenan ban sha magunguna na ba. Ciki na babu daɗi." Hawaye na gangarowa daga idanuwanta. So nake yake mutu ai. Wannan shine babban burinmu. Wataƙila idan munafikin ɗanki ya ji labarin kin mutu, zai fito daga inda yake ɓoye. Ba mu da buƙatar ki daɗe a raye. Daga haka suka bar gurin suka bar ta cikin matsanancin ciwo. Cikin wahala take fitar da numfashi. Ta ɗaga hannuwanta sama ta ce, "Ya Allah, ya Allah, ka kare min ɗana, ka zama gatansa, kada ka bari ya faɗa cikin tarkon miyagu saboda ni. Ya Allah, ka ɗaukaka darajarsa, ka kare martabarsa, ka albarkaci rayuwarsa a duk inda yake, ka sanya albarka ga dukkan abin da zai taɓa." Wannan saurayin da yake tsaranta, wanda cikin idanuwansa ta fahimci akwai tausayinta a tattare da shi. Ya zo ya ajiye wata kwalba a gabanta, ya ce, "Ga wani pain reliever nan, zai rage miki raɗaɗin ciwo. Ki yi haƙuri, ban isa in cece ki ba, amma wannan maganin zai iya ceton ki daga azabar ciwon da yake ciki." Ta kalle shi daga labaitattun idanuwan da ta ce, "Na gode, Allah ya maka albarka." Ba Khalid ne kawai a cikin damuwa ba, ita kanta Aisha tun daga sanda Khalid din ya shaida mata an sace mahaifiyarsa, yau kwana 3 kenan. Hankalinta ba a kwance yake ba, kuma bata samu zuwa gurinsa ba saboda mami kusan koyaushe tana gida. Kuma ba sa kwanciya da wuri ita da Daddy. Wannan dalili ne ya saka ta haƙura da zuwa wurin nasa, gudun kada asirin da take ɓoyewa ya fito. Tana kwance tana tsaka da tunanin kowane hali umman tasa take, ta ji motsin mami ta shigo ɗakin. Ta ƙoƙarta sai ta kanta tana kallon mami da murmushi. "Uwar zaman ɗaki, ana kwance ko?" Da annuri ta ce, "Ina kwance mami. Za ki fita ne in zo mu je?" Ta taɓe baki tana kallon Aisha. "Zan yi student CA ne, na ɗan so na makarama. Class rep ɗin tun ɗazu yake ta kira na, duk sun hallara. Kar ki ji ni shiru shine na zo na faɗa miki. Gobe zan je bikin gidan Professor Safiya, sai ki shirya mu je tare." "Okay mami, Allah ya kai mu, sai kin dawo." Daga haka mamin ta fice. Aisha kuma ta miƙe za ta yi sallah. Bayan ta gama bata cire hijabinta ba, ta tafi wurin Khalid. A zaune ta same shi ya rafka tagumi. Ta lura da yadda ya rame a cikin kwanakin nan 3 kacal. "Kada ka bari damuwa ta hana ka murmushi, Khalid. San fuskar ka bata kyau idan babu annuri a jikinta. Na san kana cike da damuwa, musamman rashin sanin halin da Umma take ciki. Amma ka yi haƙuri, ka jure, ka fita da addu'a. Insha Allah Umma ba za ta tagayyara ba a duk inda take. Allah zai kare ta da kariyarsa mafificiya." Ya sauke ajiyar zuciya cikin sanyin murya ya ce, "Na gaji da wannan rayuwar da nake yi ta ɓoye-ɓoye, Hajiya Aisha. Wani lokacin ina ji kamar ke kanki ba na yi miki adalci da na jefa ki a cikin wannan rayuwar tawa. Ga dai Umma nan bata ji ba bata gani ba, amma ana hukunta ta da wani aiki nawa." Ta saka masa murmushi ta ce, "Kada ka ce haka Khalid, kana daga cikin jaruman da na sani a rayuwata.
Domin ko duk wanda ya tsira daga irin wurin da ka tsira, to ya cancanci a yaba masa. Sannan ka sani, kana da support, kana da ni. Duk sanda kake da buƙatar wani tallafi, ko na kuɗi ko na shawara, kada ka ji komai, ka faɗa min. Zan taimaka maka daidai gwargwado. Kallon ta yi, idanuwansa cike da godiya da farin cikin kyautatawar ta gare shi. Na ji daɗin jin haka daga bakin ki, Hajiya. Hakika kin bambanta da sauran mutane. Domin kuwa ke ba kya kallo na a matsayin wanda ake nema. Kina kallo na ne tamkar mutum mai daraja. Ta saki murmushi, murmushi na gaskiya da gaskiya. Ta ce, a lokacin da na shiga halin kunci da maraicin rashin Faruk, kai ne wanda hankalinka bai kwanta ba, har sai da ka tabbatar da komai ya wuce a wurina. Haka a lokacin da aka sauke mahaifina daga kujerarsa, ka yi bakin ƙoƙarinka wurin kwantar min da hankali. Ka faɗa min Khalid, me yasa ba zan zama gatanka a sanda kake buƙatar gatan ba? Duka suka yi shiru daga wannan gabar. Ita ta kalli ƙasa, zuciyarta na bugawa da sauri, Khalid kuma ya lumshe ido. Yana jin tamkar ya samu mafaka da bai taɓa samu ba. Wata matashiyar budurwa ce sanye da doguwar baƙar abaya. Ta yane gyalen abayar. Fuskarta ta sha makeup irin mai tsananin nan, kamar na zuwa biki. Ta sanya baƙin gilashi mai zagaye da ado. Kafar ta high heels ne, irin wanda yake sauya tafiyar mace. Sai ta da ƙaramar jakar LV. A bakin gate ɗin gidan ta yi horn. Bisa ga dokar gidan ba a buɗe wa baƙo ƙofa, sai idan ya yi waya da wani a gidan. Sai dai ita ɗin akwai wani kwarjini a tattare da ita, wanda ya sanya su kasa dakatar da ita daga shiga gidan. Wataƙila kuma adon da ta yi mai ɗaukar ido ne ya hana su dakatar da ita ɗin. Sai dai kafin su buɗe mata, sai da mai gadin ya ce, sai dai fa masu gidan ba sa nan, sai yan aiki ne kawai a ciki. Sai da ta kalli smart Apple wristwatch ɗin da ke hannunta, sannan ta ce, sun riga sun tafi kenan. Amma kuwa Afra ba haka muka yi da ita ba. Mun yi za ta jira ni fa. Ba mamaki kuma mami ce ta ce lallai sai sun tafi. Ta latsa ta sannan ta kara a kunne ta ce, Afra, na zo gidan ashe kun riga kun tafi. Ta ɗan yi shiru sannan ta kuma cewa, kin fito min da saƙon nan kuwa? Ta sake yin shiru. Okay. Bari in shiga gidan sai in duba a ɗakin ki. Ba zan yi ba yanzu zan iso insha Allah. Make sure kin sama min kujera a kusa da ke. Daga haka ta yanke kira. Mai gadin na jin haka yayi sauri wangale mata gate ta shiga gida. A gaggauce ta sauka daga motar ta shiga ciki, babu kowa a falon, masu aiki duk suna ɗakunan su. Haka kin sa cikin sanda ta ƙarasa shigowa. Bayan ta iso tsakiyar falo, ta ƙura ido tana kallon gefen hagu da dama. Kafin ta yi gefen hagun, kamar yadda aka kwatanta mata nan ne ɗakin mami. Ɗakin a rufe yake, sai da ta murɗa sannan ta ji ashe ba a datse shi ba. Bayan ta shiga, ta ga kamfacecen gado ƙirar Royal, wanda ke shimfiɗe da tafkeken bedsheet fari ƙal. Ba ta yadda ta zauna a kai ba don kada ta bar wata alama wadda za ta iya alamta wa kowa akwai wanda ya shigo ɗakin. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Sai kuma Allah ya kai mu ranar Asabar inda za mu kawo muku kashi na 7, kamar yadda al'ada take ranar Juma'a muna yin hutu.